An fafata wasa a jiya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Valencia. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ta sha kashi har gida a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wasan kwante tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Valencia. Ƙungiyar ta Valencia ce dai ta fara samun damar zira ƙwallo a raga daga hannun ɗan wasanta Hugo Duro, tsohon ɗan wasa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Yayin da daga bisani ƙungiyar ta Real Madrid ta sha wahala a hannun ƙungiyar ta Valencia. Da ƙyar dai ƙungiyar ta Real Madrid ta iya warwarewa ƙwallo kuma ta samu nasara akan ƙungiyar ta Valencia. Duk da cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta samu katin kora na babban ɗan wasan ta Vinicius Jr. Duk da haka ƙungiyar ta Real Madrid ta iya samun nasara akan ƙungiyar da 'yan wasanni 10. Ƙungiyar ta Real Madrid ta dawo daga bisani ta samu nasara da ci 2-1 akan ƙungiyar ta Valencia. Ana ci gaba da cece-kuce akan rashin ɗa'a da ɗan wasa Vinicius Jr ya nuna a wannan wasa. Ɗan wasan dai ya samu katin kora bayan bugewa mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, wanda alƙalin wasa ya yanke hukuncin katin kora akan ɗan wasan. Yanzu haka wata majiya na nuna cewa da yiwuwar a dakatar da ɗan wasan Vinicius Jr wasanni guda huɗu a gasar ta La Liga biyo bayan katin korar da aka yi wa ɗan wasan.